'Yan sa'o'i kaɗan bayan hare-haren makamai masu linzami da Iran ta kai wa Isra'ila a yau, shugaban Amurka Donald Trump ya yi wani kiran gaggawa na neman a tsagaita wuta. Shugaban na Amurka ya yi kira ga Tehran da ta dakatar da ci gaba da hare-hare ta kuma koma kan teburin tattaunawa, tare da kaucewa tura yankin cikin wani mummunan yaƙi. Wannan furuci nashi na zuwa ne a daidai lokacin da rikicin ke ci gaba da kamari a Gabas Tsakiya, biyo bayan wani sabon harin makamai masu linzami daga Iran da kuma fargabar ramuwar gayya da ke ci gaba da karuwa. A wata tattaunawa da gidan talabijin na Fox News, Trump ya ce matakan da Iran ta ɗauka a kwanan nan ba za su taimaka wa ƙoƙarin da ake yi na diplomasiya ba. A wani saƙo na kai tsaye da ya tura zuwa ga Tehran, Trump ya ce, "Kun harba makamanku masu linzami, hakan ya isa. Ku dawo teburin tattaunawa domin cimma yarjejeniya." Wannan kalami nasa ya kasance ɗaya daga cikin martanin da ya yi a bayyane tun bayan ɓarkewar rahotannin sabbin hare-haren makamai masu linzami da Iran ta kai ƙasar Isra'ila. Furucin na Trump na nuni da cewa har yanzu Washington na ƙoƙarin ganin ƙofofin tattaunawar diflomasiyya sun ci gaba da kasancewa a buɗe duk da waɗannan sabbin rikice-rikicen da suke ci gaba da faruwa a kwanakin nan. Sannan ya nuna rashin jin daɗinsa kan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Beirut da safiyar yau Litinin, wurin da ake zargin yana da alaƙa da ƙungiyar Hezbollah. Sannan waɗannan hare-hare ne suka haifar da kakkausan martani daga Tehran tare da janyo jerin kashedi daga manyan jami'an ƙasar Iran, wanda dama tuni Iran take zargin Isra'ila da Amurka da zagon ƙasa ga ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a yankin. A cewar jaridar Axios, shugaban Amurka Donald Trump ya kuma bayyana cewa shi da kanshi zai tuntuɓi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Rahotannin sun bayyana cewa Trump ya ce, "Zan kira Netanyahu a yanzu haka domin na gaya masa cewa kada ya kai hari ƙasar Iran domin ɗaukar fansa." Wanda wannan fafutukar diflomasiyyar na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da zaman zulumi na soji. Rundunar juyin juya halin ta musulunci ta Iran, wato IRGC, ta ɗauki alhakin kai wani sabon harin makamai masu linzami kan ƙasar Isra'ila, yayin da kafafen yaɗa labaran yankin ke ci gaba da bayar da rahoton ƙarin shirin ko ta kwana na soji ta fuskoki daban-daban daga ko'ina. A wani ɓangaren kuma, an fara fuskantar takunkumin zirga-zirgar jiragen sama, sauya akalar jirage da kuma ƙararrawar gargaɗin tsaro a sassa daban-daban a yankin Gabas Tsakiya, wanda hakan ke nuna irin fargabar da ke akwai kan yanayin tsaro a yanzu haka. Sai dai ba da jimawa ba bayan Iran ta ƙaddamar da waɗannan sabbin hare-haren makamai masu linzami zuwa Isra'ila, ministan tsaron cikin gida na Isra'ila, wato Itamar Ben-Gvir, ya wallafa wani gajeren saƙo mai matuƙar nauyi a shafinsa na X, inda ya ce, "A daren nan dole ne Tehran ta ƙone." Sannan zuwa yanzu rahotanni na cewa Iran ta ƙaddamar da abin da ta bayyana kashi na biyar na hare-haren makamai masu linzami zuwa ƙasar Isra'ila da ta ƙaddamar a yau, lamarin da ya jawo sabbin gargaɗin tsaro tare da ƙara sanya fargabar yaɗuwar yaƙin a yankin baki ɗaya. Masu sauraro, waɗannan sabbin hare-hare suna zuwa ne bayan shafe sa'o'i na zaman ɗarɗar, wanda a yanzu rahotannin da ke yawo a kafafen yaɗa labarai na yankin da tashoshin sa ido sun ce an harba makamai masu linzami da dama daga Iran zuwa cikin yankin Isra'ila. Haka zalika, wasu rahotanni daban sun yi ikirarin cewa ƙungiyar Hezbollah ita ma ta shiga cikin wannan sabon zagaye na hare-haren. Daga cikin Isra'ila kuma, kafafen yaɗa labarai na ƙasar sun bayar da rahoton cewa a yanzu haka ana shirye-shiryen rufe babban filin jirgin sama na Ben Gurion da kuma sanya tsauraran takunkumi a sararin samaniyar Isra'ila. Rahotannin sun nuna cewa mahukuntan ƙasar suna duba yiwuwar ɗaukar matakan tsaro a yayin da barazanar makamai masu linzami ke ci gaba. Ko da yake zuwa yanzu babu wata sanarwa a hukumance da ke tabbatar da cewa an rufe filin jirgin saman gaba ɗaya zuwa lokacin da muke haɗa wannan rahoton. Amma zuwa yanzu wasu rahotannin na nuna cewa a yanzu haka ana sake jin karar jiniya a sassan arewacin Isra'ila yayin da sabbin makamai masu linzami daga Iran ke ƙoƙarin shigowa cikin ƙasar. A cewar rundunar bayar da agaji ta gaggawa ta Isra'ila, an kunna na'urorin gargaɗin hare-hare a wasu sassan arewacin ƙasar, ciki har da yankunan da ke kusa da Haifa. Rahotanni daga Al Jazeera da kuma RN Intel sun yi iƙirarin cewa an harba makamai masu linzami guda huɗu zuwa Haifa, inda aka umarci mazauna yankin da su yi maza-maza su je su shiga cikin rumbunan kariya domin tsira da rayukansu daga hare-haren makamai masu linzami da ke shigowa da ƙasar Iran. Wanda masu sauraro, duka waɗannan abubuwan na faruwa ne a daidai lokacin da kamfanin zirga-zirgar jiragen sama ke ci gaba da lura da yanayin tsaro da ke saurin sauyawa a yankin Gabas Tsakiya. Wannan ya biyo bayan wani mataki da ƙasar Qatar ta ɗauka na dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a wani ɓangare na ƙasar har zuwa 14 ga watan Yunin da muke ciki. A lokaci guda kuma, gidan talabijin na Isra'ila N12 ya ba da rahoton cewa kamfanin jiragen saman ƙasar ya tsawaita dakatar da zirga-zirgarsa zuwa Isra'ila har zuwa 27 ga watan Yuni, haɗe da sauya akalar jirage da kuma soke zirga-zirga a wasu ɓangarorin da dama. Wanda waɗannan duka suna bayyana mana yadda ƙaruwar rikici a yankin ya fara shafan tafiye-tafiyen fararen hula da kuma na kasuwanci. Kuma yanzu, masu sauraro, yiwuwar tsagaita wuta na iya zama kawai tana kan takarda ne, amma a zahiri Tehran na nuna cewa yaƙin nan fa sam bai ma kusa da zuwa ƙarshe ba. Jerin kashedi daga manyan shugabannin Iran na ƙara rura wutar fargabar cewa za a sake shiga wani sabon zagaye na fito na fito a Gabas ta Tsakiya, biyo bayan hare-haren kwanan nan da Isra'ila ta riƙa kaiwa kudancin Beirut. Kakakin Majalisar Dokokin Ƙasar Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, ya bayyana cewa Amurka da ƙawayenta na yankin a yanzu sun zama halattattun wuraren da za su kai wa hari, inda ya zargi Washington da bayar da kariya ga harin Isra'ila. Ghalibaf ya ce makiya Iran yaren ƙarfi kawai suke ganewa, inda ya yi gargaɗin cewa a koda yaushe hannun dakarun sojojin Iran a shirye yake. Jami'an Iran sun zargi Isra'ila da Amurka da laifin karya ƙa'idojin tsagaita wuta tare da kawo cikas ga ƙoƙarin diflomasiyya, inda Ghalibaf ya ce ƙasashen biyu ba su da gaskiya kan tsagaita wutar kuma ba su yarda da tattaunawa ba. Sai dai a ɓangare guda kuma ana ci gaba da samun matsin lamba daga ɓangaren jami'an tsaron Iran. Wata majiya da kafar yada labaran Sovereign da ke da nasaba da dakarun IRGC ta ce Iran za ta ci gaba da mayar da martani kan Isra'ila har sai Isra'ila ta dawo ta zauna a kan teburin tattaunawa. Sannan kafafen yada labaran masu alaka da gwamnatin Iran sun bayar da rahoton cewa hedikwatar Khatam al-Anbiya ta IRGC ta sanya wani tsari da ta kira Operation True Promise 5 a cikin shirin ko ta kwana biyo bayan waɗannan har-haren. Wanda masu sauraro, waɗannan kalamai duka na zuwa ne a cikin wani babban yanayi na rashin jituwa tsakanin Tehran da Washington, inda jami'an Iran suka jaddada cewa ayyukan Amurka na baya-bayan nan sun jefa rikicin cikin wani yanayi mai haɗarin gaske. Tehran ta kuma yi kashedin cewa duk wani aikin raya ƙasa da ake sake ginawa da kuɗaɗenta da aka daskarar zai sake zama abin hari matuƙar aka ci gaba da wannan rikicin. Haka kuma wani sabon gargaɗi ya fito daga birnin Tehran biyo bayan hare-haren da Isra'ila ta kai Beirut. Shugaban kwamitin tsaron ƙasa na Majalisar Dokokin Iran ya ce Iran za ta mayar da martani da abin da ya bayyana a matsayin tsatsauran mataki mai raɗaɗi game da hari a kudancin Beirut. A wata sanarwa mai zafi, babban ɗan majalisar na Iran ya ce dole ne a ladabtar da makiya sannan a mayar da su kan gurbinsu. Wanda masu sauraro, wannan shine ɗaya daga cikin kashedi mafiya muni da aka fitar daga Tehran tun bayan barkewar wannan sabon rikicin. Duk da cewa rahotannin kaddamar da Operation True Promise 5 ba a tabbatar da su ba ta kafafen watsa labarai masu zaman kansu, sannan hukumomin Iran ba su fito a bayyane sun sanar da hukuncin ayyukan sojin ba. Sai dai wannan ya zo a matsayin kashedi ne bayan hare-haren saman da Isra'ila ta kai kan Dihiya da ke Beirut. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce harin ya auna sassan ba da umarni na ƙungiyar Hezbollah ne, kuma an kai shi ne a matsayin martani kan harba rokokin da aka nufa a arewacin Isra'ila. Waɗannan hare-hare suna faruwa ne kwanaki kaɗan bayan cimma wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta, abin da ke ƙara haifar da sabbin tambayoyi kan ɗorewar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Lebanon. Wannan abu ya haifar da wani yanayin gaggawa a cikin ƙasar Iran. Babban kwamitin tsaro na ƙasa na Iran ya gudanar da wani zaman gaggawa don tattaunawa kan Beirut. An gudanar da shi ne a ƙarƙashin ƙa'idojin da suka mayar da hankali kan manufar haɗin kai da dakarun gwagwarmaya na ƙungiyar Hezbollah, tsarin da shugabannin ƙasar Iran suke yawan jaddadawa a daidai lokacin da rikicin ke ci gaba da ruruwa a sassa daban-daban na yankin. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.